مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 16, yau 18 ga watan 11, watan Zulqa'ada, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 27 ga watan 5, watan Mai, shekara 2024. Da ikon Allah za mu tashi hadisi mai lamba 22, hadisi mai lamba 22, bayanu hukmil masi ala al-khuffain. Shine hadisi na biyu a wannan babi. Hadisi biyu malam ya kawo a wannan babi da yake magana akan hukuncin shafa akan al-khuffain. Wancan sati mai magana akan al-khuffain, shine takalmin hawan doki ko boot. Duk wani takalmi wanda yake yana da tsawo, yana da wahalar sawa, ko kuma a zamanance a yanzu babu wahalar sawa saboda akwai zip ko kuma fatan mai laushi ce, zaka zira cikin sauƙi, amma dai sunansa al-khuf ko al-khuffain ko boot. To yau za mu ji masail wanda suke da alaka da irin wannan insha Allah. يقول المؤلف رحمة الله عليه: عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فبال وتوضأ ومسح على الخفين. Wannan hadisi a bisa wannan siga rawahu Bukhari wa Muslim. Mala ya ce an Hudhaifa, daga Hudhaifa ibn Yaman. Al-Yaman sahabin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su da baban da ɗan. Qala, ya ce kuntu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi safar, na kasance ta da ma'aikin sallam a cikin tafiya. Fa bala, ta sallam yayi bawali, wa tawadda'a, sannan yayi alwala, wa masa al khufai, sai ya shafa akan takalmansa masu tsaho ko takalman doki. Mukhtasaran, haka ya kawo wannan hadisi a takaici. Hudhaifa ibn Yaman mai magana a kansa wani lokaci da ya gabata, sahabi daga cikin sahabban da Allah tabaraka ta'ala ya ba su daraja, sannan ya zama aminu sirrin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'abucin sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sallam ya bashi sunayen munafukai, ya bashi sunayen mutanen arziki. Wannan bawan Allah yana da manaqib kathira. Sai takhrijul hadith. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi kuma ya inganta shi, ya rawaito a cikin sahihinsa a Kitabul Wudu, babul bawli qa'iman wa qa'idan, babin da yake magana akan yin bawali a tsaye ko a zaune, hadisi mai lamba 224 da hadisi har ila mai lamba 222 da 23. Sannan ya rawaito shi a hadisi da yake magana akan bab al-bawlu inda sahibihi wa tasattur bil ha'id, mutum ya bawali kusa da abokinsa. Ya halatta mutum ya bawali kusa da abokinsa, sannan mutum ya kare kansa da bango ko wani abu, kada a gan shi lokacin da yake bawali. Hadisi mai lamba 225. Sannan ya kawo shi a babi har ila yau mai lamba 226, babul bauli inda subatati qaum, babin da yake magana akan yin bawali a wata bola ta wasu mutane. Sannan ya kawo hadisi mai lamba 2339 da hadisi mai lamba 2471, babul wuqufi wal bawl inda subati qaum, babin da yake magana akan in zaka yi bawali, zaka yi bawali a tsaye a cikin bolar wasu mutane, shine a Kitabul Mazalim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, ya ce a Kitabut Tahara, littafin da yake magana akan tsarki, babul mas'al khuffain. Daman shahid din shine shafa akan takalmi. To Imam Muslim sai sanya wannan babi, babul mas'al al-khuffain, ya kawo hadisi mai lamba 73 da hadisi mai lamba 273. Magana game da wannan hadisi da sharhi a kansa, an Hudhaifa, daga Hudhaifa ibn Yaman, Allah ya ƙara yadda a gare su, kala ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Anan sai aka ce mana fi safarin, a cikin wata tafiya. To amma wannan kuskure ne, a hakikanin gaskiya bai zo a cikin Bukhari da Muslim da lafazin fi safar ba. Asalin waƙi'ar ta afku ne a garin Madina, garin Madina ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka nan kuskure ne da aka sanya fi safar, kuma ana samun kuskure a wajen malamai wajen rubutawa kala-kala. Menene asalin wannan kissa? Imamu Muslim da Bukhari sun rawaito hadisi ta hanyar Mansur an Abi Wa'il daga Hudhaifa yake cewa ra'aituni ana, ya ce na ganni ni da ma'aiki sallam na tamasha, muna tafiya. Fa'ata subatata qaumin, ya sallam ya zo bola wasu mutane, khalfa ha'itin, bolar na tana bayan wani shinge ko ta katanga ko garu. Faqama, sai sallam ya tahi tsaye, kama ya qumu ahadukum, kamar yadda ɗayan ku yake tsayawa a tsaye in zai bauli. Wato sahabbai Larabawa a lokacin suna bauli a tsaye. Fabala, sai sallam ya bauli. A wata riwaya ta Bukhari da Muslim min tariq al-A'mash, ta hanyar A'mash Sulaiman bin Mihran an Abi Wa'il, da wannan riwaya, ata subatata qaumin, sallam ya zo bola ta wasu mutane, fa bala qa'iman, sai bauli a tsaye. Lafazin subata wato shine mazbala, inda ake zuba shara, ake zuba duk wani abin da ba a so. Za ga al'adar mutane duk gidajensu akwai bola kusa da su, yadda ba sai ka tafiya mai nisa ba. Duk da cewa wannan kazanta ce a ta zuba bola ko ina, to amma a ware guri, a ware bola don a zuba, sannan kuma a kwashe, babu laifi. Wannan bola tana farfajiyar gidaje ne a zamanin da, yanzu ma za ka ganta ana samu. To amma faɗinsa su ba ƙwata ƙaumin, ya jingina wannan bola ta wa'annan mutane. Nan jingina wadda aka yi iktisas ne, wato sun keɓantu da wannan bola, an san su da ita, ba ta mulki ba ce. To da ba wanda zai zo da awar da ce bola nan tasa ce, filin nasa ne, babu. Sai dai sun saba, kana zuba ina zuba. Imamu Zarkashi a cikin Nukat, shafi na 38, yake ce hadisin Huzaifa aidan ya zo fil masi alal khuf, wajen shafa akan takalmi. Zakarahu al-musannif mukhtasaran, wanda shi malamin nan ya kawo shi wato a taƙaice. Amma lafazin sa a cikin Sahih Bukhari da Muslim anhu shine kuntu ma'an nabi sallam, Huzaifa yake cewa na kasance da ma'aiki sallam, fantaha, sai tafiyar mu ta kai mu zuwa subatata qaumin fa bala qa'iman, zuwa wani wato bola ta wasu mutane, sallam sai bawali a tsaye. Fatanahaitu, da na ga zai bawali sai na karkace, sai na matsa, saboda mutum ka bashi hurriyarsa, ka bashi yancinsa, kuma ka bashi nutsuwa. Wanda babu daɗi kana kusa da mutum yana bawali, shi kansa bai samu nutsuwa wajen yin bawali ba, kuma ballantana a ce ma'aiki sallam haga waje ba kai ka matsa gefe. Yace fatanahaitu, sai na matsa. Faqala, sai ce udunu, udunu bi ma'ana matsoni ko matso kusa da ni. Malamai sun kai magana mai tsawo a nan cewa an sallam ba faɗa ya ba, ishara yi, saboda akwai lafazin da ya zo ashara ilayya biyadihi, ya min ishara da hannunsa, bi ma'ana na matso. A wasu malaman kuma sun ɗauka lafazin magana ya masa, wato babu laifi idan mutum na ban ɗaki yana buƙatar buƙata, irin yadda ake a gidaje masu shawan nan, mutum ya saba sabulu sai ruwa ya ƙare, to ya zauna a ciki ne ko ya fito? Sai ya ga matarsa, tunda matarsa za ta iya shiga ciki, sai ya kwankwasa a kamun ruwa. Allah kiyaye. Ko yana kan masai, ruwan ya kare, ko buta ta tsiyaye, ya fito babu dama, kaga sai nemi taimako, emergency ne. To amma nan hadisin ya bayyana cewa an sallan sai masa ishara ya tsaya, kada ya matsa. Yace fada na hutu minhu, sai na matso kusa da shi, hatta qumtu inda aqibihi, har sai na zo kusa da diddigensa, wato ta baya kenan. Fatawadda'a, sai ya alwala. Riwayat Tirmidhi, an sallam sai umarce shi an yaltamisa lahu bi hajaraini aw thalathati ahjur, wato ne mai sheka masa duwar watsu guda uku. Yace sai fa ataituhu bi hajaraini wa raus, sai zo masa da dutse guda biyu da kuma raus, wato kashi kenan. Sai jefar da kashin, ya amfani da duwatsu guda biyu cin karo masa ɗaya. Duk a wannan ruwayar sun zo daban-daban. Imam Muslim sai zo da ziyada fa masa ala khuffaihi. Hausalam da ya yi bawali a tsaye, sannan ya zo ya alwala, sai ya shafa akan takalminsa, bai cire ba. Wannan shafar a cikin takalminsa Imamu Muslim ya rawaito, Bukhari bai rawaito ba, kamar yadda Abdulhaq yake faɗa fi Jam'i Bayna Sahihain, mujallal shafi na 216 zuwa a cikin shafin 366, ya ce walam yadhkur Bukhari fi riwayatihi hadhihi ziyada. Ma Bukhari bai faɗi wannan ziyada ba cewa fa masa ala khuffaihi.
Sai shafa akan takalmansa. Yace wa ala hadha, a bisa wannan, fala yuhsinu min al-musannifi adda hadha al-hadith fi hadha al-bab min al-muttafiq alayh. Yace tunda Imam al-Bukhari bai kawo lafazin fa masa ala khufaihi ba, Muslim ne kawo, to bai kamata ya ce wani lafazin ba Bukhari da Muslim sun ittifaqi akai. Sai dai a ce Muslim ne kadai yadda da ita ya kawo hadisin da wannan riwayar, amma Bukhari bai kawo ba, bai kamata a kawo wannan hadisi ba. To wannan shine bayani game da wannan hadisi. Za mu shiga fiqhul hadith da kuma alfawaid da wanda za mu samu a cikin wannan hadisi. Akwai masail da yawa, amma za mu yi ƙoƙari kada lokaci ya cin mana insha Allah. Abu na farko, wancan sati mai magana akan menene mas'al khuffain, ina ya kamata a shafa. Inda ya kamata a shafa shine a shafi kansa, kuma ba cewa aka takalminka ka bi shi da ruwa ba, duk ko ina sai ya ji ruwa, kawai shafa zaka. Yadda mutum yake shafar hannu wani taimama, kawai sai shafi saman takalmin, ba ƙasan za a shafa ba, saboda ba su ake a tsarkake takalmin ta ƙasa ba. Kawai za ka shafa ne a sama niyabatan anil wudu, a maimakon alwala ne. To da asali alwala za ka yi, wanke ƙafafuwan za ka yi, amma sai wani abu ya gindayo, ka sako su da tsarki, ka yi alwala ka sanya su. To da ka zo yin alwala, me kun ka cire ruksa, rangwame daga addinin musulunci, sai ka shafa a kai. Me kun kaɗa kana ƙoƙarin sai ka cire kafar dama, sannan ka cire kafa hagu, sannan cirewa da wahala, mayarwa ma da wahala. To da a zamanin su takalmi ne mai wahala sawa, boot. To amma yanzu zamani ya kawo boot ɗin ma sauƙin sawa gare shi, ko irin takalmin masu aikin feshin nan na roba, za gan shi ya zo gwiwa, zurfi zai shiga. Zamani kenan. To duk da zamani ya kawo takalma mai sauƙi da zip, wannan hukunci na nan. Kamar da za mu zo mai magana akan safa, ya halatta kai shafa akan ta. Hukuncin safa shine hukuncin alkhuf. Kuma za mu yi magana akan takalmi sandal, takalmin da aka yanke masa sama wanda samansa bai kai idanun kafa ba, shi ma ya halatta kai shafa akai muddin ka sanya shi da tsarki. Saboda haka wannan hadisi ya nuna mana wato mustahabi ne kuma sunna ce mutum ya shafa akan takalminsa fil hadar. Al hadar shine kana binni, kana gari. An sallam yana garin Madina, ita ce riwaya mafi inganci, ba fi safarin ba ne, a cikin garin Madina ne. Wanda malamai sai magana an sallam me yasa bai je gidansa ba, kuma ta kaka irin wannan yanayi ya kama ki sallam. Suka ce an sallam ya kasance yana cikin taro da baki masu ɗimbin yawa, wato ba shi da lokacin da zai iya komawa gida, kuma ya matsu. Sai kasance a hanyarsa ya samu guri irin wannan, sai ya biya bukatarsa. Kuma wannan Allah bai ɗora masa abubuwa ba sai abin da zai iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan ba laifi ba ne, ba sharadi ba ne mutum ba zai kiyaye ba sai a gidansa. Inda ya kama babu laifi mutum zai iya yi. Kamar da za mu yi magana akan sallam, shin da ya zo ya tambaye su izini, tunda cewa aka bolar wasu mutane, shin ya halatta ka zo bolar kowa kai masa boli? A'a, za mu zo mu magana kai insha Allah. Ya halatta mutumin da ke cikin gari ya shafa akan takalminsa muddin ka san takalmin nan da safarka, ko kuma ka sanya shi da tsarki da alwala maimakon wankewa, wanda daga cikin mahasinul islam, kyawawan ta'adu na addinin musulunci. Abu na biyu, almas ba'da tahur. Ka tabbatar in za ka yi shafa akan takalmi ka yi tsarki. Tsarkin nan bi ma'ana ka yi alwala. Mutum ya yi bawalinsa, ya yi alwalarsa, sai ya zira takalminsa, buɗinsa, ko ya zira safarsa. Wannan ya haɗa namiji da mace, ba bambanci tsakanin namiji da mace. Mace ta sa safa ko ta sa takalmi boot, ko da high heel ne, irin high heel nan kwas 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 nan, duk da cewa dai wannan siffar ba siffa bace ta mutanen arziki. Idan mutum ya gurde, suka ce in mutum ya gurde baya ɗoruwa, in ji wani mai gyara. To mutum ya sa takalmi da yake mai mutunci ne, mai kima, idan an ganka ko an ganki an san akwai daraja, akwai tsari na musulunci a ciki. Saboda haka idan mutum ya sa shi sai kuma alwalarsa ta kare, sai ya zo yin alwala, zai yi alwala, ya wanke hannaye, ya kurkurar baki, ya shaƙa ruwa, ya wanke fuska, ya wanke hannun dama da hagu, ya shafa kai, ya shafa kunne, sannan ya zo kafa sai ya shafa daga sama, kawai shafa ɗaya, ba ya tabi ba kowane lokacin takalmi sai ya ga ruwa, a'a, kawai ya shafa, ya shafa dama, ya shafa hagu. Yasa salaf suke cewa da a ce addini da ra'ayi ne, sai na ke cewa da a ce addinin musulunci na ra'ayi ne, ana buƙatar ra'ayina da ra'ayinka, Ko da ra'ayinka za a yi musulunci? Duk abin da bai dace da ra'ayina ba a musulunci sai a watsar da shi. Yadda za ga wani suna wannan da'awar, mutum da ra'ayinsa kawai zai aya ma ba haka take nufi ba, ai hadisin nan ma bai inganta ba saboda ni ban fahimce shi ba, ni bai dace da ra'ayina ba. Wane ne kai? Waye ra'ayinka? To lallai da a ce addini da ra'ayi ne, sai a ce shin shafa a saman takalmi shi fi dacewa ko a ƙasansa? Kaga a ƙasa ya fi dacewa, shi fi dacewa da hankali, saboda ƙasa ne take taka najasa, take taka bola, take taka abubuwa. In za ka yi shafa, za ka yi sallah, ina kamata ka shafa? Ƙasan. Sai ka shafe shi da ruwa, ka tsarkake shi kenan. Saboda asali ana sallah da takalmi, ana sallah takalmi. To da mutum ya taka bola, ya taka najasa, sai zo yin alwala, kuma ya sa takalmin da safa, ina nufi da alwala, me ya kamata yi? Sai ya shafi saman, shikenan. Idan kuma kace ai da ya taka bola ko ya taka gayidi, alaga misali, ko boli, to shari'a ta nuna mana idan ka taka abu nan najasa sannan ka cigaba tafiya, wannan ƙasa da ta taka ta zama tuhuran, tsarkake wannan abin da mutum ya samu daga farko, kaga baya buƙatar sai ya sake wanke shi. Abu na uku, Ahlus sunna sun sanya wato shafa akan takalmi ya zama daga cikin littattafai na aqida ko masail na aqida. Har suna ganin mutumin ma da imani da shafa akan takalmi Ahlus sunna ne, to da ya aiki da sunna. Shi kuma wanda yake ba zai shafa ba, ba Ahlus sunna ba ne. To da wayanda suka yi inkarin shafa akan takalmi ba Ahlus sunna ba ne, ɗan bid'a ne da masu bin ra'ayi. Shi sa malaman Ahlus sunna suka sanya wannan ra'ayi a cikin wato min masail aqida, a cikin kutubul aqida, kamar da Ibn Daqiq da yake faɗa a cikin littafin sa Ihkamul Ahkam, shafi na 115, yake cewa sun sanya wannan babi a cikin littattafai na aqida. Abu na huɗu, jawazul isti'ana bi ghairihi. Ya halatta mutumin da yake ban daki yake biyan bukatarsa ya nemi taimakon wani ba shi ba. Kuna tafiya ko biyu ko uku, babu ruwa, ko ruwan ya kare, ko ka tafi da leda a ce ta huje, ko kuma duwatsu kake nema, ka samu biyu babu ɗaya, sai kai magana da wani da Allah a miƙo maka. Ya halatta, ya halatta ko da abin ɗakin sau da lalura ce, amma da gangan ne ba a so. Da gangan da ganganci mutum ya saba sabulu ya ce a daɗo, a daɗo ko a zuba masa, to wannan mutum ya yi abin da ba a so. Ko kuma ya ji an kunna rediyo ya ce a kunna rediyon nan ko a kashe rediyon nan, ba ka buƙatar rediyo kana ban ɗaki, in ka fito ka yi magana. To wannan babu laifi idan mutum ya yi haka. Abu na biyar, halin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum halayyarsa koyarwa ce, saboda shi shari'a ce mai tafiya da kanta, ba ta buƙatar 'yan majalisa, ba ta buƙatar kotu, ba ta buƙatar masu yin doka ce doka. Shi kansa shari'a, duk abin da ya shari'a ce, shi ne addinin. Sau kullum yana koya sahabbansa yadda mutum zai yi al'amura na addini ba tare da ya faɗa cikin duhu ba. Shi sa ya kira wannan sahabin ya nuna masa da hayye tanaha, ya dan matsa, ya ce udunu, matso, ya tsaya daidai bayan diddigensa. A wata wayar ya kare kansa da bishiya, a wata wayar ya kare kansa da garu, a wata wayar wannan bawan Allah Huzaifa shi ya kare shi, saboda ba daɗi kana bauli a ganka tsaye ƙeƙam, a ce ka gan shi kamar arne yana bauli a tsaye. To amma idan an kare kafa shikenan, ba wanda zai ganka, ko ka je bayan bishiya ka tsaya kai ƙeƙam, ba wanda ya ganka. To wannan idan mutum ya babu laifi. Abu na shida, baulu sa sallam qa'iman. Me hukuncin yin bauli a tsaye? Shin hadisi ya inganta an sallam ya yi bauli a tsaye? Na hadisi ya inganta, ya zo a cikin sahihain Bukhari da Muslim da wani sa sallam ya yi bauli a tsaye, kawai da muka karanta yanzu. Imam Bukhari kansa ya bawa ba babin yin bawali a tsaye kuma a zaune, wanda za mu ji me yasa za a yi a tsaye da in akwai illa ko babu illa insha Allah. Abu na bakwai, malamai sun illala ko sun allala, sun faɗi dalilin sallam me yasa da ya zo su ba fata qaumin fa bala qa'iman, ya zo wannan guri na bolan mutane, bolar wasu mutane sai boli. Ka san sai kaga an rubuta yanzu gidan ba a shiga, alamar kar ka shiga kenan. To amma wannan ba dama bace da gidan da ba a rubuta ba a shiga ba kawai ka zurmuka gidan jama'a. Idan aka ce wani ya kashe gidansu, ce ai su ne ba su rubuta ba. A al'adar Bahaushe ba buƙatar sai a rubuta maka, da Bature ne zo sai a rubuta maka ba a shiga. Amma duk gidan da ka gani ba naka ba, ba naku ba, kar ka shiga.
To haka ma bola. Amma yanzu ba haushin mu shi ba bola ma, katanga ma nan ka malam a dage wajen gyara a rufe can wajen nan. Ai da kawai sai mutum kiyaye sai buga fitsarinsa a jikin katangar masallaci, a jikin katangar can gidan, bai damu ba. Shi dai kawai ya fitar da cutar, ko kuma ku san da za ku yi. Haka wannan musulunci la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Baya cikin halayya ta musulunci ka zo ka zube cuta wa jama'a. Wani sa'in in mutum ya zube wannan cutar, tattaki ɗaya, biyu, uku zai taga wani ƙofar wani, yana kwance yana shakar abu mara kyau, shi kuma ya zubar ya yi gaba. To shi an sallam me yasa yayi haka? Wasu malamai suka ce an sallam alima idnahum, an sallam ya san sun bashi izini, ya san sun bashi izini, haka wasu malamai suka faɗa. Wasu suka ce li'annahu mimma yatasamah fihi, ta yi a zamanin a gurin ya halatta kowa ya bauli a bola kowa, bola ku ce ka yi, muwa na je bola ku zan yi, ba matsala. Ka san kowane mutane suna da urf ɗinsu. Me urf? Al'adarsu. Akwai mutumin da in ka zo gidansa ba ya so ka dinga kalle kalle, wani kuma ba ya so ka dinga tambaya ka yaushe ka so wannan agogon, wannan fanka ta tsufa, ba ruwanka da kalle kalle, ko kuma ka dinga hangawa inda iyalansa suke, a ba mutunci. Ko kuma a kawo abinci ka ce ya ka kawo kwano ɗaya, a ƙaro na biyu, duk wannan ba naka ba ne. Akwai al'adar mutane. In ka zo gidan mutum ka bar tsarinsu, su nuna maka wajen wanke hannu ka wanke hannu, su nuna maka ban ɗaki, ba kawai zurum kai ka miƙe na ka tafi ban ɗaki dan shiga, to gidanka ne? Ka nemi izini ka bi tsarinsu. Sannan bai halatta na gayyato ka ko ka gayyato ni cin abinci ba kawai na fara tsoma hannu a ci, har sai mai gida ya ce bismillah. A saka ce fara mana, bismillah ka fara mana, har sai mai gidan ya dage, ai shi ba zai ci ba har sai ka fara, ya girmama ka kenan. Girmamawa ce ta ƙarshe zai baka kai ka fara sannan shi ya ci. To amma in ba haka ba mai gida ya fara wanke hannu. Wani mai gidan shi zai wanke maka hannun ma, ya zuba maka ruwan ka wanke hannu, sannan ya jiyo maka inda naman yake da yawa. Wannan mai gida ya kirki. To amma duk lokacin da ka ga nama a gaban mai gida ka bar shi a haka, kar ka jiyo da kwana ya komo gaban ka, shi ma ladabi ne. To ga sallam da ya zo ya tarar da bolan nan haka, ta yi kowa ya saba ana yi a bolan jama'a, babu laifi. Wani suka ce li'annahu yajuzu lahu at-tasarruf fi mali ummatihi wa anfusihim. Sallam Allah ya bashi dama yayi yadda ya ga dama a cikin dukiyar al'ummarsa. Saboda me? Shine aula bil mu'minina, shine fi dace da mu'minai fi amwalihim, a dukiyarsu da kuma kawukansu. Haka tsarin yake. To ta yi irin wannan shi an sallam ya bauli a wajen. To amma wasu malamai suka ce wannan ba halayya bace ta tsari. An sallam ya fi ƙarfin ya je, ko bai kamace shi a ce je waje ya bauli na mutane. Ta yi ba su a musu bauli, saboda duk inda bauli yake yana da matsala. To amma sai aka ce a wannan ruwayar ita subatar akwai bawali a ciki, dama an saba ana bawali a ciki. Kisa wata ruwayar suka ce daga cikin dalilai mai sa sallam ya bawali a tsaye, suka ce kat munhadira, wato a jirkice take, irin mai tudun nan ci. Idan yayi a tsugune bawalin zai dinga tantso masa, ya dinga fantsumo masa yana dawowa, ko daga sama ya ƙasa. Kuma akwai bawalin mutane, akwai kashin mutane, sai dawo. To sai ya a tsaye. To kaga damun ashe wajen babu laifi, an saba yin bawali a ciki, idan mutum ya wannan babu laifi. Ibn Battal yake faɗa dalalatul hadith ala al-qu'udi bi tariqati al-aula. Yace kaga wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai abin da yafi dacewa ka zo yin bawali ka tsuguna, ka tsuguna. Yace li'annahu idza jaza qa'iman, inda ya halatta kai bawali a tsaye, ya ce fa qa'idan ajwazu, ya ce amma in kai a tsugune ya fi dacewa. Inda ya halatta kai a tsaye to kai a tsugune ya fi dacewa. Wanda za mu yi ƙarin bayani a ciki. Imam Bukhari muka ce ya ba da babi, ya ce babul bauli qa'iman wa qa'idan, kuma hadisi ne ingantacce. Babin da yake magana ya halatta kai bawali a tsaye ko a zaune, har namiji har mace, amma ya danganta ke ga inda zaki. Bai halatta mace tana bawali ana ganin ta ba, in banda a yanzu da zamani ya zo, yanzu gidajen banɗakuna na ofisoshi manya-manya ba a yi mace wajen bawali na tsugunawa ba, na tsaye aka yi mata. Inda ka je manya-manyan hotuloyi za ga wajen bawalin ofisoshi mata ma a tsaye za su, maza ma a tsaye za su. Wadda wajen wani bawalin ma ka tsuguna, Allah kaɗai sai me za ka ɗauka, gwara ka yi a tsayenka. Shi yasa suke cewa ana ɗaukar cutar sanyi in ka tsuguna abinka ya kusa da wajen, ga ruwan abin, ga abubuwa kala-kala, to gwara ka yi a tsaye.
Amma mutum ya je gidan biki, gidan suna, gidan jama'a, ban ɗakin bakin hanya, ban ɗakin masallaci, ka tsuguna, kowa ya tsuguna, ya zube ka kwaso. Ina ganin mutum bai hikima ba nan. Allah kiyaye. Saboda ka Imamu Nasa'i ya rawaito da Ibn Majah da waninsu, wato ba da sallam jalisan, yayi bawli a tsaune ko kuma a tsugune. Fa qulna, sai muka ce, unzuru ilaihi, ku duba idan sallam yake bawali, ya bulu kama tabulul mar'a. Sabai da suka faɗa, an sallam ya zo bawali sai ya tsuguna, ce kalli an sallam yana bawali kamar da mace take. Wato su ma sun san mace tana bawali a tsugune. Amma hadisin Huzaifa sai ya ce kama yaqumu ahadukum, kamar da ɗayan ku ke, an sallam ya tashi ya yi bawali a tsaye kamar da ɗayan ku ke tashi yake. Wato an san bawali na mata a tsugune, na maza kuma a tsaye. Wannan yana da muhimmanci mu warware su. Amma saboda an samu wasu mutane suna ruguza hadisin Sahih Bukhari da wannan matsalar, wai ai bai kamaci annabi ba ya yi bawali a tsaye, saboda ka ai kamar masu ake ce ƙarya ake masa. Wane ne ke faɗa wannan? Bahaushe. Wai da cin tsarin Bahaushe baya bawali a tsaye. In ce wa gaya maka? Ka duba asalin Bahaushe. Asalin Bahaushe ba ma guje ba ne? Ba ma guje ne. Yaushe Bahaushe ya samu tsari mai kyau har da daina bawali a tsaye koma a tsugune? Sai da musulunci ya zo. Asalin Bahaushe yadda arne shine arnan ba ake bautawa, tsumburbura ake bautawa, wata aljana ce akan dutsen Dala. A tsaye yake bawalinsa, duk arne dan arne ya bawali yake a tsaye. To amma sai ka ce saboda ra'ayinka bai dace da hadisi ba, ka ce hadisi bai inganta ba. Haka wannan musiba ce da banna ake sa wasu malamai suke fada ciki, tunaninsa kwakwalwarsa bace bata kai inda ta dace ba, yana faɗan wannan mutumin a social media yake faɗa wai zai ruguza hadisin sallam saboda bai dace da al'adar Bahaushe ba. Abu na bakwai, dafu ashaddil mafsadatain. Idan aka samu banna guda biyu, sai ka kore mafi tsanani. Banna guda biyu, ka kore mafi tsanani bi akhaffihima, da wacce ta fita rauni, wal ityan bi a'zamil maslahatain, sannan ka zo da maslaha mafi kyau a cikin guda biyu, idan lam yumakkina ma'an, idan ka kasa hada su guda biyu. Wato kullum ka samu maslaha guda biyu, to ka ɗauki mafi daraja. Za ka zo gidana ka sada zumunci, to amma gidana masha Allah idan an zo ba a koma haka sai an ci abinci, akwai waku waku ko mai kyau, ka sha, ka wabta ka wabta. To haka maslaha guda biyu, ka zo don sada zumunci kuma ka zo don cin waku. To me ya kamata ka yi? Mutum sai ya fifita maslaha mafi alkhairi. Cin abinci ya fi alkhairi ko sada zumunci? Sada zumunci ya fi alkhairi, sai mutum ya samu lada. Amma muddin ka zo gida don cin waku, kaga baka ladan cin waku, babu. Saboda cin waku ba ibada bace, amma sada zumunci me ibada ce. To haka idan mutum ya samu ɓanna guda biyu, mutum ya zo bola, idan ya tsuguna ya bawali, bawalin zai jika shi, zai dawo jikinsa, ga wari ga abubuwa. Sannan yin bawali a tsaye babu kamala a ciki. To shin kai bawali a tsaye babu kamala a ciki, bawali bai dawo gare ka ba, shi yafi sauƙi akan kai bawali a tsugune, ga wari ga abubuwa, kun bawalin ya dawo jikinka, wanne fi illa? Ka kai bawali a zaune, ga wari, ruwan ya dawo gare ka, ya fi illa. To sai ka ɗauki akhaf, mafi rauni, shine yin bawali a tsaye. Sannan babu kamala. An sallam sai ya ce wa Huzaifa ya dawo bayan sai ya tsaya, kaga ya kare shi, yadda wanda ga nesa ya ce, ah, wannan annabin ne yake bawali a tsaye, an kare shi ba zai gan shi ba. To haka wannan shine maslaha da abin da ya dace. Daga cikin abin da malamai suka faɗa, wato an sallam me yasa ya bawali a tsaye, an faɗi dalilai wajen guda 10, wasu ruwa suka ce guda 20, Imamu Shaukani ya kawo su fiye da 10 a cikin Al-Autar. To amma nan zan faɗi guda biyar ko shida. Suka ce abu na farkon, sallam bai samu damar zama ba, wato da ya zo ba wajen tsugunawa, irin ban ɗakin nan na 'yan bodin, ban ɗakin bakin titi kullum ana wanke shi. Ban ce ka shiga ba, ni ko ban ce na taɓa shiga ba, ba ruwana, amma na san akwai wanda ake sawa, tunda kuɗi za ka bayar, wanke shi ake fes. Wajen wanka ba matsala, wajen ba haya ba matsala. Amma makarantu na 'yan bodin 'yan yara, wannan sai ikon Allah. Kada ka yi, Allah kiyaye, ba abin magana. Kada ka yi ko mafarki kada ka yi.
Kar ka yi fatan Allah kai ka wannan guri, gama idan ka zai ga abin da bai taba gani ba a rayuwarsa. Wannan sai sati ɗaya bai ci abinci ba, to da ba inda za ka tsuguna, kowa ya zo ya kiɓe nasa ya gaba. Kilan jaɓe kenan, ka san kilan jaɓe, sai ya jaɓe musu a Allah kiyaye. To idan ka zo guri babu wajen zubawa, sai kai a tsaye. Allah kiyaye, Allah karɓa mana asiri. Abu na biyu suka ce wato subatata qaumin din rahwa ce, ƙasar mai tsandauri ce, tsandauri ce. Wani suka ce rahwa a nan abin da ake nufi wato mai laushi, ruwa zai shiga ciki, bauli zai shiga ciki, ba zai taba shi wasu sallam, shi sa babu laifi ma idan yayi a tsaye. Dalili na uku, a sallam mai sa yayi bauli a tsaye, suka ce halatun yu'manu ma'aha khurujur rih bi saut. Suka ce wani tsayuwa ce, wani zama ne, wani yanayin bauli ne za ka yi wanda zai hana fitar rihi, fitar iska ta dubura. Idan mutum ya tsuguna ya buɗe komai, na gaba ya fito, na baya ya fito, babu shiri. Amma idan kana tsefa, me zai fito? Na gaba kawai. To haka idan ka zance kana cikin jama'a, tare da shi akwai wa Huzaifa sahabinsa. To maganin kada wani abin da ba a so ya fito ba ya fito, sai kai a ina? A tsaye. An gane hikima ko? Malamai ne suke faɗa don su kawo me hikimar da sallam ya yi bauli a tsaye. Suka ce lallai idan ka tsuguna mutum zai iya tusa, amma in kana tsaye ka matse, abin ba zai fito ba. Abu na huɗu, Imamu Ash-Shafi'i da Imamu Ahmad suke cewa Larabawa sun kasance suna neman waraka, magani a ciwon da yake samun mutum fi sulbihi, a bayansa, wato maganin ciwon baya ne. Idan mutum na ciwon baya, sai a ce dinga bauli a tsaye. In ya bauli a tsaye ta yiwu ya samu waraka game da ciwon baya. Amma ciwon baya kala kala ne. Akwai ciwon bayan ba ciwon bayan ba ne, wani basir ne, dan Kano ma kaga ba shi da alaka da bawali. Wani ciwon bayan wato na gado ne, tun da ya gada sai da Allah ya kawai, ba fitsari a tsaye ba ko a tashe yayi ba zai warke ba. Allah kiyaye. To wani kuma sai kaga ta yi maganin yayi bauli a tsaye, Allah ba shi waraka, Allah ƙara mana lafiya. Abu na biyar, annahu bala qa'iman li jurhin kana fi ma'biti. Sallam yayi bauli ne a tsaye saboda yana ciwo a ƙarƙashin gwiwarsa. Ko san gwiwa eh, to ƙarƙashin gwiwa ta ciki idan zai tsuguna kaga zai tankwashe kafarsa, to kuma yana da ciwo a wajen. To yasa kaga ba zai tsugunawa a wajen ba, sai ya bauli a tsaye. Duk wannan ana kawo hujjoji ne saboda wannan ruwayar ta tabbata, Imam Hakim ya rawaito da Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra ta hanyar hadisin Abi Huraira yake ba da wannan bayani. Abu na shida, annahu fa'ala dhalika lil jawaz. An sallam ya aikata hakan dan ya nuna cewa ya halatta kai bauli a tsaye, kuma ya halatta kai bauli a tsugune. Amma wanne ne mafi falala? Yin bauli a tsugune. Kawai sallam ya sha ruwa a tsaye, ya sha ruwa a zaune, amma mafi falala ka sha ruwa a zaune. Wannan shine ya halatta ka sha ruwa a tsaye, amma mafi falala ka yi shi a tsugune. Sallam ya yi magana akan haka. Idan mu koma kan fa'idojin wannan hadisi da kuma darasi da yake cikin wannan hadisi, abu na tara, wala yushtaratu an yakuna al-mash li hajatin. Idan ka zo shafa akan takalmi al-khuf, ba wai za ka yi shafan ba ne dan wani dalili. Ai ɗazu na fita bola can, ai ɗazu na tsallake wani abu, shi lalle ya kamata na shafa. A'a, kawai ya kasance za ka yi shafa ne saboda me? Alwalarka ta karye, za ka yi alwala, shine dalili. Imamu Annawawi ya rawaito wannan bayan ce ijma'an, ijma'in malamai ne a bisa haka, ya kawai a cikin Majmu'u nasa, mujallal na shafi na 500. Mas'ala ta 10, jawazul mash alal khuffain wal jawrabain, sannan wannan alain. Ya halatta kai shafa idan ka sa takalmin da alwala, kai shafa akan khuf, kai shafa akan safa, kai shafa akan takalmi, duk ya halatta. Kuma hadisin ne magana akan na'alain, takalma guda biyu, hadisi ne ingantacce wanda ba shi da matsala kuma ya inganta insha Allah. Shura minti 2 to na. Amma wannan hadisi na jin wannan ba daidai ke ba, ko wannan abubuwan ko daidai ke? Tayyib. Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, ya halatta mutum ya shafa akan takalminsa, ba khuf ba, takalmi shu da ka sani shu. Sannan ya halatta kai shafa idan ka sa shi. Imamu Ibn Hibban ya inganta shi, Haka Imam Ibn Khuzaima ya rawaito shi. Ka duba bayanin Imam Albani a Tamamu An-Nus, shafi na 83, ya ƙara bayani akai. Abu na 11, la yanqudu al-wudu bi khal'in na'alain. Idan mutum ya yi alwala sai sa takalminsa, sai alwalarsa ta kade, sai kuma ya zo ya sake yin alwalar, da ya zo wajen wanke kafa sai ya shafa, bai cire takalminsa ba. Da ya shafa sai kuma cire takalmin. Shin cire takalmin zai sa alwalar ta kare? A'a, alwalar ba ta kare ba, alwalar tana nan. Kamar da idan mutum ya yi alwala ya sa rawani, to ya halatta kai shafa almasa alal imama, kai shafa akan rawani, ba sai ka cire rawaninka ba, kai shafa a kansa. To sai da mutum ya zo ya alwala shafa kai sai shafa akan rawaninsa, da ya shafa kuma sai cire rawanin, sai a ce alwalarsa ta kare? Alwalarsa ba ta kare ba, alwalarsa tana nan. Saboda daman guri ne wanda aka yi shi don wani abu kuma aka tabbatar da abin a gurin. Wannan shine kaulin jumhurin malamai akan wannan matsala. Abu na 12, jawazul masih walau labisa jawraban fawqa jawrab. Lokacin sanyi za ga in ka sa safa ɗaya ba ta wadatarwa, wani sai ya sa safa uku, safa biyu, wani sa safa biyar, duk dai maganin sanyi, sanyi ya tsorata shi. To nan ko da safa nawa ka sa, in dai ka zo yin alwala kai shafa ɗaya ta wadatar gaba ki ɗaya. Abu na 13, ina jin shine na ƙarshe abin da za mu ɗauka. La yushartu niyya inda al-masih, ba a shar'anta niyya wajen shafa, ba sharaɗi ba ne sai ka yi niyya, duk da cewa innamal a'malu binniyat, ba a yin aiki sai da niyya. To amma wannan idan muka duba za mu ga wani abu ne ya zo a bisa wani dalili. Asali menene? Wanke kafa ne. To amma sai wani abu ya bujuro wanda za ka yi wani abu a maimakon wanke kafar, shine shafa. To ka ba a buƙatar niyya. Wannan shine kaulin malamai cewa ba wajib ba ne, amma in ka kawo niyya ka babu laifi. Suka ce amalun, aiki ne, ulliqa al-hukmu, wanda aka rataya masa hukunci ala mujarrad wujudi. Saboda an samu takalmi sai a yi shafa, in babu takalmi ba za a yi shafa ba, me za a yi? Wankewa za a yi. Yace fala yahtaju ila niyya, ko ba a buƙatar yin niyya. Yace ka adamin niyya, kamar yadda mutum ba zai niyya ba fi lubsi thawbi, kamar mutum in zai sa tufafi zai tafi masallaci, sai ce na yi niyyar sa tufafi don ya rufe min al'aura na zo masallaci na yi sallah. A ba sai ka niyya ba, ba a buƙatar niyya. Duk da cewa sallar nan ibada ce, rufe al'aura don yin sallah ibada ce. Mutum yana ɗaki ba sai ka rufe al'aurarka ba, ba wanda zai ganka, ba ibada ba ce. Amma ka rufe al'aurarka ka zo masallaci don kai sallah al'aurarka a rufe, wannan ibada ce. To shin dole ne in mutum zai sa tufafi ya zo masallaci ya sallah ya rufe al'aurarsa ya sallah lafiya kalau sai ya niyya? Ba sai ya niyya ba. In ya niyya kansa, in bai niyya ba babu wani abu a kansa. Abu na ƙarshe insha Allah, matafiyi muka ambata wancan lokaci yana da kwana 3 da dare 3, zai kwana 3 da dare 3 yana shafawa. Idan ya samu uzuri, wani dalili, suna cikin convoy, cikin jama'u, suna gaggawa, ba kwanciyar hankali, akwai 'yan fashi, ba za a tsaya ba, zai iya kwanakin, duk kwanakin da ya yi, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya da takalmin babu laifi, yana shafa babu laifi, saboda lalura ce. Kamar da zaka sojoji ma ba sa ce takalmansu. Kana ce takalmi zaka ji bom ya fashe, an gudu an baka, kana gyaran takalmi da safa, yaushe za a yi haka? Amma kullum takalminsa haka soja yake, sai ya shiga ruwa, ya shiga sahara, ya shiga daji, ya fito, ya kwana takalmi, ya tayi takalmi, kullum takalminsa. Wasu takalminsa ake cewa kafarsa har riɓewa take, ta riɓe, ta yi tsutsa, saboda ya shiga ruwa. Ruwa daman akwai me? Akwai parasites masu cin kafa, kuma kafa a rufe babu iska. Yanzu ne ma ake cewa an musu takalma masu ɗan dallop dallop a ciki, masu ɗan laushi laushi, yadda za su yi maganin irin wannan. To idan kuma a gari ne, dare ɗaya da yini, awa 24, shi ma zai zauna takalminsa, shi ma a nan ba a buƙatar niyya, zai zauna takalminsa insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan karatu. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya nan, inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi insha Allah. Na'am.
Ina tambaya. Ya ce wannan mutane da suke cewa kamar babu kyau shan ruwa a tsaye.
Na'am.
To mutumin da ya faɗa kamar ya goge ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shan ruwa a tsaye. To ya hukunci yake? Sannan kuma tambaya ta ta biyu shine, kamar yadda mutum ya zauna a gida yana da kwana ɗaya da dare ɗaya da takalmi da zai iya barin takalminsa ya masa. To ɗaya yake hukuncin ɗaya yake da na safa?
Na'am. Na ƙarshen shine Hukuncin safa daidai yake da khuf da kuma takalmi, duk hukuncin su ɗaya, ba bambanci. Abin da ya jawo ka shafa a takalmi shi ya jawo ka shafa a safa, shi ya jawo ka shafa a khuf ɗinka, boots ɗinka. A tambayar ka ta farko, wani sa'in mutane suna gaggawar ba da fatawa akan matsalar da ba su bincike a kai ba. Akwai hadisin na sallam ya sha ruwan Zamzam a tsaye, ya sha ruwan Zamzam a tsaye a Hajjatul Wada. Sai suka ce ai wajen ne a jike, illoli kala kala aka taka, wajen ne a tsaye. Wani suka ce a yayi ne nuna muku jawaz, ya halatta, ya halatta, amma wanda ya fi dacewa kai a tsugune, za ka sha ruwa tsuguna sunna ce. Amma sallam ya sha ruwa a tsaye, kamar da ya baule a tsugune, ya baule a tsaye, amma wanda ya fi dacewa kai baule a tsugune, wannan shine. To akwai inda za a zo don dole sai ka baule a tsaye. Yanzu kana zuwa Misira, garin Misira nan, ka shiga ban ɗakin su, ba ban ɗaki irin namu. Wajen bawulin kowa zai zo tsaya ne yadda ka san arnaku da muku a Hausa, zar za a tsaya a wajen. Na mata shi ma haka, babu tsari. To lalura ce, in mutum ya zo wajen sai yadda ya ga ana yi. Wani wajen ka tsuguna ma haɗari ne, ba san me za ka ɗauko ba. Allah kiyaye. Insha Allah. Akan wallah shekara na.
Misali, kamar idan mutum yana da matsalan kafa.
Na.
Idan ya zo zai tsuguna, amma ba kullum da yake yi haka.
Na.
Idan ya zo zai tsuguna, wani sa'in sai ya ji kafar ta yi ciwo sosai ma.
Allahu akbar.
Amma sai ya ce bara ya tsaya ya yi fitsari, ya dubi ainihin bango mai ɗan santsi.
Na.
Sai ya yi fitsari sa a wuri.
Na.
To ya wannan take akan makallau?
Na'am, shi ma wannan ya shiga cikin wannan hadisin da Abi Hurairah ya rawaito, Imam al-Baihaqi da Imam Hakim suka rawaito an sallam abin da yasa bai bawali ba saboda yana da ciwo a ƙarƙashin gwiwarsa. To sawa'un ciwon yana zuwa ko in ya zo sai mutum ya bawalin sa a tsaye, in ya kau sai ya tsuguna. Shari'a tana tafiya da kowane zamani. Allah saka da alkhairi, barakallahu fiik. Malam.
Kamar shafa da ake yi, haka za ka yi ko kuma da akwai hannun da ake
Na'am. Kullun hannun dama shine farko. In zaka wanke hannu, hannun dama zaka fara. To haka kowanne ne yake aiki, hannun dama yake aiki. To haka sai ka shafi kafar dama da hannun dama, ka shafi kafar hagu da hannun dama. Ba a so, wato shi wannan hannun an ba shi aikin da ba a so ne, shiga ban ɗaki, gyara su da wasu abubuwa. Duk aikin alkhairi wannan ne yake. Sallama, yin bayani, kyauta, hannun dama. Na yafe, bismillah, hannun dama. Harka kuma can sai kai da hagu. Inda ina jin baka zuwa karatun namu ne, za mu ce harajinka. Mu yi magana akan asuwaki. Shin in ka zo yin asuwaki da hannun dama za ka riƙe ko da hannun hagu? Sabanin malamai. Wasu da dama suka ce kai amfani da hagu wajen yin asuwaki. Mai dalili? Saboda tsaftace baki ne. Hujjar su kenan. Amma min babu aula kai amfani da hannun dama. Kama to hannun baka saba da hagu ba, ba zai yi ba. Hadisi na Aisha take cewa sallam kana sallam yuhibbu tayammuna fi shu'uni kulli. Sallam yana son amfani da hannun dama a dukkan ayyukansa gabaki ɗaya. Fi tarajjulihi, wani taje gashinsa, wa fi tana'uli, wani sa takalmansa. Yace duk ayyukansa, kaga hadda asuwaki kenan. To amma malamai kamar Hanabila da dama da Shafi'awa suka ce da hagu. To da hagu tsaftacewa ne, kamar da mutum ya shiga ban daki da hagu zai tsaftace, ya wanke ya sa ruwa da hagu. To irin wannan mutum idan zo aikin alkhairi, tsaftacewa wacce babu najasa da dama, tsaftacewa mai najasa da hagu. Insha Allah, barakallahu fik. Aka wannan nasu.
Wajen shafan nan malam, na ga wasu idan suka zo yin shafa suna ɗan yayyafa ruwa haka sai su shafa.
Na'am. Wannan sun jika kenan. Shi sa shari'a take mas shafa ba jikawa ba. Akwai wanda ma za kawai ya zuba ruwa a cikin takalmin kawai shikenan. To haka an na'am.
Sai tambaya ta biyu, wajen yin bawali, iya maza ne ya halatta su yi a tsaye ko ya mata ma ya halatta?
Na'am. Na'am. Asali mata ce a tsugune shine asali, yafi kamala, yafi mutuncin su, yafi dacewa da su. Amma in suka je inda ba inda za su yi a tsugune, wajen ya lalace, sai tsuguna ma sai su ɗauko cuta. Ko ba inda ma za ka tsuguna sai dai ka tsaya tsaye. Ko ban ɗakin bawalin na tsaye ne ba na tsuguna ba, sai a bisa lalura, amma sai hankali kada ruwan bawali ya taɓa su. Ko idan sun gama su bi cinyoyinsu da ƙafarsu duk su yayyafa ruwa a ciki, wanda zai iya tambatsowa ba sani ba. Su bi tufafin shi ma zanin ne a bi shi a yayyafa masa ruwa gefe gefe. Amma a bisa lalura ya halatta. Amma kawai kaga mace ta tsaya ba haushiya da hijabinta da niqabinta buɗe kamar da yaccen take buɗe wannan cinyare, to abin bai kyau ba. Ya Allah kiyaye. Allah saka da. Na'am.
Ya rawani na ya halatta a yi shafa a kai bawali?
Na'am.
Ya rawani ne kawai ya halatta a yi shafa a kansa?
In ka ce za ka yi wa hula, ya zama kiyasi, amma asali rawani ne, kuma rawani daban, hula daban. Saboda wani rawanin ma za ka gani shararra ne, in ka yi haka ɗin ma ruwa ya taɓa shi, za ka taɓa da abin gashi. Amma hula mai kauri irin wannan, in ka sa mata ruwa ba ta ji labarin ruwa ba. Insha Allah. Na ƙarshe?
Akwai rawani da kamar hula ne, kawai za a yi shi ne a irin na irin fake kenan, mara kyau kenan, sai kawai a buga shi haka kamar hula, kamar wanda suke haka. Shi ma za a shafa su ne ko kuma za a ce kamar hula?
Idan sunansa rawani, sunansa rawani. Idan sunansa kamar hula, sunansa hula. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.